Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. Yau za mu tattauna wani muhimmin jawabi daga gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda ya tsokaci kan rawar da malamai ke takawa wajen gina makomar ƙasa da makomar yara nan gaba. A yayin wani taro na bikin ranar malamai ta duniya, gwamnan Katsina, Malam Dikko Radda, ya bayyana cewa malamai su ne ginshiƙin ci gaban kowane al'umma. Ya ce malamai suna taka muhimmiyar rawa wajen gina ilimi da rayuwar yara, wanda haka ke nuna su a matsayin 'yan kasuwa masu saka hannun jari akan makomar ƙasarmu. Gwamnan Radda ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a cikin babban taron da aka shirya domin murnar wannan rana a faɗin jihar Katsina. Ya jinjina wa ƙoƙarin malamai wajen ba da ilimi mai nagarta da duk ƙalubalen da suke fuskanta, ciki har da ƙarancin albashi da matsalar kayan aiki a makarantu. Ya ce, babu shakka malamai ne masu tsara makomar gaba, domin su ne ke koyar da yara ilimin da zai taimaka musu su zama shugabanni na gari a nan gaba. Dole ne mu yaba da ƙoƙarin da malamai ke yi, musamman a ƙarshen yanayi mai wahala kamar wannan da ake ciki. Gwamnan ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci da su ƙara kula da bukatun malamai, musamman wajen inganta rayuwarsu da samar da kayan aiki da za su taimaka musu wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansu. Ya ce muddin aka inganta yanayin aiki da walwalar malamai, za a samu canji mai kyau a fannin ilimi, wanda hakan zai taimaka wajen ciyar da ƙasa gaba. Ƙarshe, gwamnan Radda ya alƙawarin cewa gwamnatin za ta ci gaba da samar da kyakkyawan yanayi ga malamai a jihar Katsina, tare da aiwatar da tsare-tsaren da za su inganta tsarin ilimi. Haka zai taimaka wajen samar da ɗalibai masu inganci da za su taka rawar gani a fagen rayuwa daban-daban nan gaba. Wannan labarin yana jaddada cewa malamai suna da muhimmiyar rawa a ci gaban al'umma, kuma lokaci yayi da za a ƙara saka hannun jari a fannin ilimi domin cimma burin gina Najeriya mai inganci. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe domin samun sabbin labarai kai tsaye a shafinmu na labaranmu na yau da kullum. Mun gode.